Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada umarni, yace duk wanda baya rera Alqur'ani baya tare da ni. Kaga wannan babbar magana ce. Ya tabbata a cikin hadisi wanda Abdullahi ibn Mughaffal yace naji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karatun Alqur'ani, yana tafiya akan raƙuminsa ranar da aka yi fathu Makka, yana karanta inna fatahna laka fathan mubina. Yace wani daɗin sauti, Annabi sallallahu alaihi wasallam har yana tarji'i da sautinsa. Tarji'i shi ne irin rausaye muryar nan. Idan mutum ya zo karanta madda, sai dan kaɗa ta, ya sauka ya bene, ya sauka ya hau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka, Abdullahi ibn Mughaffal ya ce haka naji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta Alqur'ani. Ni da yake banda murya mai daɗi ba zan muku misali ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada umarni, ya ce duk wanda baya rera Alqur'ani baya tare da ni. Kaga wannan babbar magana ce. Laysa minna man lam yataghanna bil Qur'an. Duk wanda baya rera karatun Qur'ani, kawai in ka zo sallah, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, in haka kake karanta Alqur'ani, manzo Allah ce ba ruwansa da kai. Kai murya mai daɗi. Ya murya mai daɗi take? Shine muryar da kai ka ji tana maka daɗi, shikenan. In ta ma in ya gara ma wani ya ce shi bai masa ba, kai in dai ka ji ta maka daɗi, ya dace da Qur'anin Allah, haka zaka karanta, shikenan, muryar ka mai daɗi ne.